Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan mai suna Rayuwar Hinaya, mallakar Pinky Darling, wato Mrs. J. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana comment, like, sharing, haɗi da mana subscribe, wato ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Hinaya, babi na 12. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke cewa janye jikinsa ya kana ya ce, "It's okay, zan je na yi wanka." Sai lokacin suka lura da rigar Sadiq jini ce. Daddy ne ya ce, "Babana, lafiya? Me ya same ka?" Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. "Babu komai Daddy, zan yi maka bayani daga baya. Yanzu ga sojoji nan, sai ku tafi kamfani tare da su. Sadiq, mota biyu ta raka Daddy ka zuwa kamfani. Ko kuma ku jira ni, tare za mu fita." Kan Daddy ne ya ɗaure, amma dole ya yi shiru, ya san ba amsar tambayar Haisam zai bashi ba. Mom kuwa tana can an rufe ta a ofis ɗin 'yan sanda, ba a yi mata komai ba, sun dai bar ta a rufe suna ta sabgar gabansu. Asibiti kuwa da ƙyar aka ceto ran Adam, amma babu tabbacin zai ci gaba da rayuwa. Wannan matar Hindatu ce lokacin da Haisam ya kai Hinaya ɗakin hutu. Ita ce ta kuma shigowa ta ce tana son magana da shi, amma ya juya ya bar room ɗin. Ita kuma ta kasa dakatar da shi saboda ta rasa ta inda za ta fara yi mai bayani. Haisam kuwa wanka ya kana ya kira ɗaya daga cikin yaransa suka gyara mai komai da ya lalace a falon. Durowar bedroom ɗinsa ya janyo zai ɗauki akwatin kuɗin da ya ajiye, aka ce, "Ɗauke ni inda ka ajiye." Shiru ya yi kana ya zauna yana nazari. Kamar wanda aka tsikara ya tashi ya fito. Part ɗin Momi ya shiga ya bincika tas, amma bai ga komai ba, kansa ne ya ƙara ɗaurewa. Direba ne ya ja mota suka fita tare da tawagar sojoji suka nufi hedikwatar 'yan sanda. Wai shin me ke faruwa ne? Ni fa na matsi in ji yadda aka yi wannan al'amari.
Suna isa kai tsaye ya shiga ciki, su Sadiq ne na take mai baya. DSP Mustapha ne ya bada umarnin a fito da Momi. Ana fitowa da ita Haisam ya ce, "Sadiq, kusa ta a bayan mota mu tafi." Zaro idanuwa Momi tai tana faɗin, "Kai Haisam, ka yi hauka ne? Ni zaka ce a sa a bayan mota?" A fusace ya juya sai da ta firgita da suka haɗa idanuwa saboda gaba ɗaya ba Haisam ɗin da ta sani ba ne. Har kalo idanuwansa sun sauya zuwa kalo ɗin ƙwayar idonsa, wato blue mai haske. Babu shiri ta kama bakinta. Ta sake yadda suka yi har cikin mota. Ɗaya daga cikin gidajen Haisam suka nufa da ita. Cikin lambun gidan suka ajiye ta kana suka ɗaure ta jikin bishiyar mangaro. Kujera suka ɗauko wa Haisam ya zauna kana ya kalle ta babu alamar rahama a fuskarsa ya ce, "Ke Safiya, ina akwatin kuɗi na suke?" Zaro idanuwa ta yi alamar mamaki ta ce, "Wannan akwatin kuɗi kuma? Ni ai ko part ɗinka bana shiga, ta ya zan ɗauki akwatin kuɗinka?" Shiru ya yi na wasu mintuna kana ya ce, "Tambayar ƙarshe, ina kika ajiye min akwatin kuɗi na? Kana me ya kai Adam part ɗina shi da baya tafiya? Ke ma me ya kai ki har kika kira min 'yan sanda?" Gaba ɗaya Mom ta rikice. Sai zufa ce take yanko mata, wannan wace irin masifa ce ta jefa kanta a ciki. Sai tambayar ta yake wata akwatin kuɗi da abin da ya kai Adam part ɗinsa. Wata tsawa ya daka mata ta saki fitsari, kana ta ce, "Ni fa duk abubuwan da ka tambaye ni ban san komai akai ba, ni ma wata namba ce ta kira ni wai in je part ɗinka in ga abin da ke faruwa. Shine na lallaɓo na fito na shiga part ɗinka, kuma ban ga kowa a falon ba, shine na shiga bedroom ɗinka. Na ci karo da gawar Adam da Hinaya. Shi na kira motar 'yan sanda su kama ka saboda ka faɗi dalilin da ya sa ka kashe min yaro tare da matarka. A yi ma ɗaurin rai da rai ko kuma a rataye ka." Wani muskilin murmushi Haisam ya yi kana ya ce, "Ina wayar taki?" Cewa tai tana can falo na. Bai ce mata komai ba, suka bar ta nan suka nufi gida. Yana shiga falon nata ya hango wayar akan kujera ya ɗauka kana ya fito. Juyawa suka yi zuwa ofis ɗinsa. Buɗe wayar yayi yana dubawa ya ga nombar kana ya bawa Al'amin ya ce a bibiyi mai wannan nombar. Ina so in san daga ina aka yi wannan kiran kuma wane ne mai wannan nombar. Ya karɓa ya fita. Shiru Haisam ya gaba ɗaya ya rasa gane abin da ke masa daɗi. Yana son komawa asibiti amma saboda wannan matar bai son tafiya. Ni ko na ce, "Haisam, menene tsakaninka da wannan matar? Wace ce?" Haka da ya gaji da zama ya fito suka koma gida, wanka yayi suka yi sallah kana ya shiga bedroom ɗin Hinaya ya ɗaukan mata riga da wando. Rigar ƙarama ce ko cibiyarta bata kai ba kana ya fito. Ya kwashi kayan tea da duk abin da ya san za a buƙata ya fita ya kira Inna Laura suka tafi. Ko da suka shiga ɗakin Hindasu sallah take yi, Inna Laura bata ga fuskar ta ba. Lokacin Hinaya ta farfaɗo tana ganin su ta fara kuka tana kiran Yaya Haisam. "Za su kashe ni, sun ɗauke ma akwatin kuɗi." Matsawa ya kusa da ita, "Kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ki, ina tare da ke." Runguma hannunsa ta yi. Bubbuga bayanta ya ta yi alamar lallashi sai da ta yi shiru kana ya ce, "Me yake so Hina?" Cewa ta, "Ruwa kawai nake so na sha." "Okay, yanzu kuwa." Ruwa ya bata masu ɗan zafi kana ya ɗauke ta zuwa banɗaki. Fitsari ta kana ya goge mata jiki kamar yadda ya saba yi, ya sauya mata kaya kana suka fito. Inna Laura dai tana zaune tana kallon ikon Allah, zaunar da ita ya kana ya jingina mata fulo. Tea ya haɗa mata mai kauri ya bata tana sha sai da ta ƙoshi kana ya ce zai fita zai dawo sai zuwa anjima. "Inna Laure, ki kula min da ita."
Dan girman Allah mu Haisam, ka tsaya ka saurare ni. Sai lokacin Inna Laura ita da Hinaya suka kai duban su ga matar. Zabura Inna Laura ta za ta ɗiba da gudu, Haisam ya riƙe ta. Sai ga Inna Laura kawai ta suma. Ita dai Hinaya kallon su kawai take yi da ayar tambaya. Ruwa ya fara shafa wa Inna Laura ta farfaɗo, kana ta zabura za ta kwasa da gudu. Kuma riƙo ya ce, "Inna Laure, ki nutsu, ba fatalwa ba ce." A daddafa Inna Laura ta zauna kamar a ce kas ta zura da gudu. Shi kuma Haisam yana nan tsaye bai ce komai ba. Hindatu ce ta, "Na san ban kyauta maka ba tsawon wannan lokacin a ce ina raye na barka cikin kadaici da kunci. Maganar gaskiya Haisam. Na yi haka ne domin na tseratar da rayuwarka kar Safiya ta kashe min kai kamar yadda ni ma ta bani maganin bera. Al'amarin da ya faru shine bayan na haihu Safiya bata rabu da ni ba. Likitar da ta karɓi haihuwa ta Safiya ta haɗa kai da ita ta yi min allurar guba na mutu. Sai dai matar ba muguwa bace, ta dai nuna mata za ta yi mata duk abin da ta ce ta yi. Kana ta shigo ɗakin da nake take tambaya ta menene tsakanina da Safiya take ƙoƙarin kashe ni. Ban koya mata komai ba, na sanar da ita komai, ta tausaya min sosai. Lokacin muka fara jiyo ihun Safiya za ta haihu. Likitar ta tafi wurinta ta haihu, amma abin da ta haifa bai zo da rai ba. Kana ita Safiyar bata san inda kanta yake ba saboda wahalar da ta sha. Dr. Sakina ce ta zo ta ɗauki yadda na haifa ta kai wurin Safiya, kana ta ɗauko gawar 'yar gidan Safiya ta kawo min. Saboda hakan shine zai saka ta ɗauki komai ya tafi yanda take so. A daidai wannan lokacin ne wani ciwon ciki ya taso min har na suma. Dr. Sakina ta ɗauka mutuwa ne. Ta yi duk abin da za ta yi na farfaɗo, amma ko zuciyata ta daina bugawa. Haka aka kira Daɗi ya zo ya ɗauki Safiya da ƙanwarka tare da gawar 'yarta. Ni kuma ya ce a saka ni a cikin motar asibiti. Haka aka fito da ni aka bi bayan motar babanka, sai ga wani ɗan adaidaita sahu ya gifta muna cikin tafiya motar ta cikin daji. Gwara muka da wani itace a lokacin, sai bayan motar ta buɗe sai na faɗo na gangara can ƙasan wani rami na faɗa ciki. Ita kuma motar ta kama da wuta gaba ɗaya ta ƙone. Sai ƙasusuwan direba aka samu da matar da ta zauna a baya tare da ni. Wannan ya sa kowa ya zaton gawata ta ƙone. Wasu masu kamun kifi ne suka tsince ni a cikin rafin nan. Suka kai ni gidan mai gari. Kwana na 3 kafin na farfaɗo suka ci gaba da kula da ni, suna bani magani har na warke na samu lafiya. Nan suka tambaye ni ya aka yi na faɗa rafi, na gaya musu gaskiya. Na ce zan koma garinmu, mai gari ya bani kuɗin mota na dawo cikin garin Abuja. Dr. Sakina na fara nema, ta burgita da ganina. Sai da na bata labarin komai kana muka yanke shawarar zan koma gidanta da zama. Dama na yi karatun sakandare ne da 'yar uwata. Haka Sakina ta shiga ta fita ta haɗa min takardun makaranta. Ta samo min admission na fara karatun lauya. Kowace rana sai na tsaya nesa da kamfani ina jiran zuwanka kafin na wuce makaranta. Har na kammala na fara aiki, dukkan wani motsin ka kai da kanwarka ina sane da shi, ina bibiyar lafiyar ku. A lokacin da aka yi maka aure ma ina bibiyar rayuwarka. Sai a wannan lokacin ne na yanke shawarar zuwa na bayyana kaina na kwatar muku yanci na maganin shedancin Safiya ita da Hajiya Jide da yake shirin aure. Salihu da ke aiki a kamfaninku dan uwan Sakina ne. Wurinsa muka samu labarin kiran da Safiya ta yi da kuma shirin da take yi. Shi na tura barayi suka sace wannan akwatin kuɗin. Shi da muka riga ta shiga aka ɗauke wannan akwatin kuɗin. Bayan an kawo min shine na yanke shawarar shiga cikin gidan, ashe yaran da ta yo haya sun shiga. Tare da Adam lokacin Hinaya ta farka ta yi ƙoƙarin tona musu asiri, shine suka caka mata wuƙa, kana suka gudu. Adam suka tsare sai ya nuna musu inda akwatin kuɗin yake, ya ce shi bai sani ba, shi ma momi ce ta ce ya rako su, shi ma suka caka mai wuƙa suka yi tafiyar su. Ni kuma ganin abin da ya faru, idan har ne wani dogon motsi suka gani za su kashe ni. Jiya na fita tare zuwa ofis ɗin 'yan sanda, ban san wanda ya kira Safiya ya sanar da ita ba. Sai gashi ta kira 'yan sandan da muka fito tare. Wannan shine abin da ya faru. Amna ƙanwarka ce ba 'yar Safiya ba ce. Ba iya wannan ba, akwai wasu abubuwan, amma yanzu mu fara ji da waɗancan da aka kamo da suka yi wancan ta'addancin. Ka yi haƙuri Haisam, ka yafe min. Wasu hawaye ne masu zafi suka sauko a kan fuskarta, da sauri Haisam ya rungume ta ya fashe da kuka kamar wani ƙaramin yaro. Hinaya ma hawayen tausayinsu ne take yi ita da Inna Laure.
Sun jima a haka kafin su saki juna ya ce, "Ummi, na yi kewarki sosai." Umma ce ta ce, "Ni ma haka ɗana, yanzu ka je gurin aikinka da ke gabanka ka bari na kula da ‘yata." Sosa kai yayi kana ya ce, "To bye." Ya mata kiss a goshi kana ya fita. Umma kuwa zama ta yi kusa da Hinaya ta ce, "'Yata, ya jikin?" Sun kuyar da kai ta kana ta ce, "Alhamdulillahi." Dariya Umma ta yi kana ta ce, "Ni fa ba surukarki ba ce, mahaifiyarki ce. Ba na son wannan kunyar, kin ji ko?" To ta ce kana suka shiga fira ita da Inna Laure. Umma na ƙara bata labarin abin da ya faru. Haisam kuwa tunowa ya da CCTV kyamara da ya saka cikin gidan da wajensa. Saboda haka falo ya shiga ya ɗauko laptop ɗinsa ya fara dubawa. Nan ya ga fuskokin ɓarayin. Ɗaukar hotunan su yayi kana ya kira Sadiq ya bashi. Nan fa suka bazama neman su, cikin awa 2 suka damƙo su gaba ɗaya. Kai tsaye suka wuce da su gidan da suka ajiye Momi bayan sun sha azababban duka na fitar hayyaci. Dadi kuwa sai kusan yamma ya dawo gidan, ya kira Haisam za su yi magana, ya ce baya gidan sai bayan magariba zai shigo. Amna kuwa Shafa mai aiki ce ta gaya mata abin da ya faru.
Haka ta wuce asibiti, nan ta tarar da Umma da bata santa ba, amma kirjinta sai dukan uku uku yake. Umma ce ta rungume ta sosai ta ce, "Amna, da fatan kina lafiya." "Lafiya kawai," Amna ta ce jikinta a sanyaye. Ƙara ƙurawa Umma idanuwa tai tana hango tsananin kamarta da matar kamar an tsaga kara an karya. Inna Laura ce ta katse mata tunani ta ce, "Amna, wannan ita ce mahaifiyarki ke da Haisam. Tana raye bata mutu ba, Safiya ba mahaifiyarki ba ce, shi yasa gaba ɗaya baki ɗauko halinta ba." Razana Amna ta yi ta juyo tana kallon Inna Laura irin kin san abin da kike faɗa kuwa? Umma ce ta dafa ta kana ta ce, "Tabbas haka ne maganar Inna take." Nan suka warware mata komai, ta runguma Umma tana kuka, Hinaya kuwa bacci ne ya kwashe ta. Ana idar da sallar magariba Haisam ya zo asibitin ya ce duk su fito za su koma gida har Hinaya zai ci gaba da kula da ita a gida, zaman sa asibiti ba zai yiwu ba. Haka suka dawo gida fat ɗin Haisam suka zauna har aka yi sallar isha, kana Haisam ya ce zai je wurin Daɗi. Haisam bai rufe bakinsa ba sai ga Daɗi ya shigo, saboda bincike yayi bai ga Momi ba, Shafa ce ta gaya mai ai tun safe 'yan sanda suka tafi da ita tare da wata mata mai kama da Haisam. An fita da Hinaya da Adam kamar sun mutu. Shine Daɗi ya kasa haƙuri ya shigo fat ɗin Haisam. "Babana, ina Adam da matarka, ina Safiya?" Haisam ne ya ce, "Mu je ka zauna Daɗi, zan yi maka bayani." Babu musu Daɗi ya shigo falon ya zauna, lokacin su Umma na bedroom ɗin Hinaya. Nan Haisam ya kwashe komai ya gaya wa Daɗi, wata zuba ce ta rinka tsatsafo ma Daɗi, kana ya ce, "Babana, da gaske Hindatu na raye tsawon shekarun nan bata neme mu ba, sai wannan lokacin? Tana ina? Ka kai ni wurinta na duba ta, na roƙe ta ko za ta yafe min zaluncin da na yi mata." Sai hawaye sharar akan fuskar Daɗi, Haisam ne ya ce, "Ai tana gidan nan Daɗi, bara na kira maka ita." Ɗakin Hinaya ya shiga, duk abin da ake suna ji, kallon Umma ya kana ya ce, "Please Umma, ki taimaka wa Daɗi ya ganki ki yafe mai." Kawar da kanta ta kana ta ce, "Haisam, ban yi da kai zan yi magana da mahaifinka ba, saboda haka ka wuce ka bani wuri." Hinaya ce ta ce, "Dan Allah Umma ki yi haƙuri ki je gare sa ki yafe masa. Kar ki hukunta shi akan laifin da ba a hayyacinsa ya aikata ba. Ɗan adam fa ajizi ne, ke ma faɗa zan kika gama roƙon yaya Haisam. Bai ja ba kuma ya yafe miki, to shi ma Daɗi me laifinsa? Na tabbatar da a ce ya san kina raye, to dole sai ya nemo ki duk inda kika shiga. Saboda haka dan Allah Ummi ki yi wa rayuwarku adalci." Jikin Umma ne ya sanyi sosai da maganar Hinaya. Ko ita tana matuƙar son ganinsa, ta yi kewar mijinta sosai. Tashi je ta fita, shi kuma Haisam ya shige ɗakin sai ya bar su a falo su shirya kansu. Umma da Daɗi sun shirya ta yafe mai har sun tsaida magana idan komai ya lafa za su bar wannan gidan su koma sabon gidansa da aka gina mai. Wayar Daɗi ce ta fara ƙara, yana dubawa ya ga Hajiya Dije ce ke kiransa. Ganin gaba ɗaya yau bai kira ta ba, kana ta turo mai saƙo bai mai mata da martani ba, shi yasa ta neme sa. Mai yadda wayar ya cikin aljihu, kana ya ce wa Umma zai fita ta kira mai Haisam yana jiransa a waje. Cewa ta yi to. Haisam ko wanka ya kana ya kwanta ya ɗan huta zuwa anjima. Umma kuwa Hinaya ta ce ta je ta gaya ma Haisam Daɗi na jiransa. Ko da ta shiga ɗakin kwance ta same shi yayi rubda ciki ya cusa hannunsa cikin sumar kansa. Duk da ya ji alamar an shigo bedroom ɗin nasa amma bai ɗago ba, saboda ya san Hinaya ce kawai ke shigo mai ɗaki kai tsaye. Zama ta gefen gadon tana kallon sa kafin ta ce, "Am, Daɗi na jiran ka a waje." Banza ya da ita saboda kamar ya ga raini yayi yawa a tsakaninsu. Ko sunansa ba za ta kira ba, wai kawai Daɗi na jiran ka. Ganin bai da niyyar tashi yasa ta ɗan taɓa shi a tunaninta bacci yake yi. Dagowa ya kana ya zuba mata manyan idanuwansa masu kama da mai jin bacci, kana ya ce, "Fitar min a ɗaki." Shiru ta sunkuyar da kanta ƙasa, cewa ya, "Allah idan baki fita ba zan yi duk abin da na ga dama da ke. Saboda kin raina ni shine ba za ki iya kiran suna ba, shine ke kin mayar da ni sa'an ki ko?" Gaba ɗaya jikinta ne ya sanyi, wato shi ba zai taɓa sauyawa ba. Kullum cikin rigima, cewa tai, "Sorry ya Haisam, ka yi haƙuri, Daɗi na kiranka a waje." Tana faɗar hakan ta yi waje ta bar ɗakin, shi kuma tashi ya zuwa shiryawa. Yanayin da Umma ta ga fuskarta ya tabbatar mata akwai abin da ya faru. Cikin dabara Umma ta ce, "'Yata, lafiya dai, me ke damunki?" Murmushi ta ƙaƙalo kana ta ce, "Babu komai Umma, kaina ne ke ciwo." Umma ce ta ce, "Okay Amna, ɗauko mata magani." Hassan ko yana shiryawa fitowa ya samu Daɗi suka fita. Gidan ƙanin baban Hajiya Dije suka tafi kai tsaye. Suna zuwa ya ce ya fasa auren, kana ya bar wa baban kuɗin auren da ya kawo, kana suka dawo gida. Haisam ne ya wuce gidan da ya ajiye su Momi, ko ruwa bai ba su sun sha ba. Mom kuwa idan ta ji fitsari a nan gurin take yin sa saboda ɗaure tan da ya yi, ga wurin da masifar sanyi, ga naka sai cizon ta yake yi. Ba damar ka kai hannu ka sosa, haka yasa aka shiga gana musu azaba, amma sun ce ba Mom ce ta turo su ba, kuma sun ki faɗar wanda ya aiko su. Wannan ya saka Haisam ya ƙara ɗaukar zafi, to wane ne ya turo su? Gashi ya duba wayoyinsu gaba ɗaya babu wata shaidar da zai samu domin gano wane ne ya turo su. Ɗaya a cikin ɓarayin ne da ya ji azaba ya ce su ba kuɗi aka turo su su ɗauka ba, cewa aka su kashe shi tare da mahaifinsa da matarsa. Bayan haka kuma kar su ɗauki komai. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa a shiri na gaba. Sannan ku ci gaba da mana comment, liking, sharing, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.